الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu a wannan lokaci mai tarin albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Wannan zama namu muna fata, muna roƙon Allah kuma ya mana gamdagatar, ya ba mu ikon fahimtar daidai da faɗin daidai da kuma aiki da daidai da yin adalci daidai gwargwado. Kamar yadda sanarwa ya gabata ɗazu, 'yan uwa, na yi alkawarin zuwa na tattauna kan wata ƙadiyya da wani daga cikin matasan ɗariƙar Tijjaniya, wanda bayan na tattauna akan wannan ƙadiyyar, wa'yansu 'yan uwa sun tattauna, ya koma gefe yana sumbatu game da abin da na faɗi na raddi da wa Prof Ibrahim Makari. Duk surutun da ya yi har yanzu bai bani amsa ba. Abin da na tuhumi Prof da shi har yanzu yana nan. Da na ga dalili sai in karɓa bisa adalci. Amma a gurguje ina so in kore da'awarsa na cewa ai Sheikh Mala Aminu Daurawa yake wa raddi. Tsaya in fara dannawa, saboda kun san ni duk abin da zan yi ina yi ne bisa ƙa'ida. Zan fara dannawa ya yi bayani da kansa.
Ne Daurawa wanda ake tambaye shi yana ba da amsa. Yanzu nan sai na gani a page ɗin shi an yi sharing wani link na YouTube channel. Ga alama maganan shi ne cewa maulidi bai da asali. Ban kalli bidiyon ba, kawai unwan ɗin da aka rubuta a page ɗin na Facebook na karanta, sai kuma wasu ba'arin ta'aliƙat da ya riƙa yi a ƙarƙashin ta'aliƙin masu comment. Wanda Malam Daurawa, abinda na fahimta, kamar a wani ta'aliki da ya yi a ƙasa cikin ba'arin ta'aliƙat nashi, ya yi magana akan cewa shi maulidin nan fa baya da asali. Abinda yasa suke ta faɗa wai in sun ƙyale, wata rana za a ɗauka farilla ne, wata rana za a ɗauka rukuni ne na addini, har ma ta kai a ce wanda bai yi ba shi da imani. Sai na san mutumin nan yana so ya karkata zuwa ga wani surutu da ake yaɗawa a cikin 'yan kwanukan nan. Ka san su maƙiyan maulidin manzan Allah hankalinsu baya tashi sai sun ga watan maulidi ya kama, sai ta ɗauko maganganu ana itharu shubuhat, abin ma da ba haka yake ba a mai da shi a ce haka yake. Yanzu wannan maganar da suke ta kwasowa suna danganta ta ga Maulana Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari, tsohuwar magana ce ma da ya a Ghana, kuma wanda da an yi adalci shi Daura ban zaci cewa ya ma saurari maganan ba, kawai ya ga hayaniyan masu hayaniya a social media. Wala Allah haka nake zato, dan a yanda nake zatawa Daurawa alheri da cewa malami ne wanda ta'assubanci bai shashi ba sosai, duk da na ga yanzu yana nema shi ma ya dan lalace ya karkata, ma da ni ban san Daurawa a haka ba, wanda na san.
To, a cikin wannan magana da ya yi, wannan surutu da ya yi, abin da nake so mu fahimta a nan shine ya yi ƙoƙarin cewa Mala Aminu Daurawa yake wa raddi, wai ya ga ya yi sharing ɗin wani bidiyo a YouTube da wannan a YouTube da aka sa, sannan kuma yana so ya tabbatar, wato comment, ba da amsa ga comment, Mala Aminu Daurawa shi ya yi wannan ba da amsa ɗin ta hanyar comment. Wato wai idan mutane suka yi comment a fejin Mala Aminu Daurawa, shi Mala Aminu Daurawan shi yake bi yake ba su amsa. To a wannan amsa wai fa da Mala Aminu Daurawa ya ba masu comment, shine ya zaƙulo abin da zai masa raddi a kai. To farko wannan.
Ka gina shi akan ƙarya. Tabbas ka ce Malam Aminu Daurawa shi ya yi sharing ɗin wannan bidiyo na YouTube da aka sa, wannan baka da hujja, baka da dalili. Sannan kuma wai Malam Aminu Daurawa shi yake bibiyan masu comment, wai yana ba su amsa, wannan hankali ba zai ɗauka ba. Kawai ka fito ka ce raddi kake wa magana ta, amma bai fito ya faɗi haka ba, sai kama kame kame. Kai kanka akwai masu kula da fejinka, ballantana Malam Aminu Daurawa. Tsaya ka yi bayani da kanka. Kai kanka akwai waɗanda suke kula da fejinka, wani zubin har sukan yi sharing ɗin wani abu.
Alhamdulillah, akan maganar janye shari'a, maganar janye shari'a yau.
Tsaya ka yi bayani.
Wal khatimi lima sabaqa nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, yanzu nan ina kan tafiya sai na ga an yi sharing wani YouTube akan page ɗinmu. Masu kula da page ɗinmu sun sa wani bidiyo akan YouTube channel ɗinmu, suka yi sharing ɗin shi akan page ɗinmu da kuma personal account nawa, akan tattaunawa da aka yi ko bayanan da
To kaga wannan shine rashin adalci, shi yasa na ce ba ku da adalci. Kaga yanzu shi yana ba da labarin fejinsa, ya ce masu kula da fejinsa har da akwai ma personal account nasa sukan iya yin rubutu. To amma shi sai ya ga an yi sharing ɗin wani bidiyo wai a YouTube, shi bidiyon yake a fejin Malam Aminu Daurawa. Da ya tashi gina hukuncinsa sai ya gina akan Malam Aminu Daurawa ne ya yi wannan sharing ɗin. Amma shi gashi yanzu har yana faɗi a wani waje da bakinsa yana da masu kula da fejinsa. To yanzu dan Allah idan zai adalci, ba zai yi wa Malam Aminu Daurawa zaton da yi wa kansa ba? Shi ya ce masu kula da fejinsa sun yi, amma da ya tashi sai ya ce wai Malam Aminu Daurawa, sannan ma ya ƙara wai da amsa da ake bayarwa ta comment cewa Malam Aminu Daurawa shi yake ba da wannan amsar. Kaga wannan rashin adalci ne. Shi yasa kwata-kwata ka ce Malam Aminu Daurawa kake wa raddi bata taso ba. Kaga wannan ka gina shi akan ɓata.
Lauyan Dr. Abdullah Gadon Kai yayi.
Shine wannan ka gina shi akan bata. Kuma yanda malamai suke cewa wai ma buni ala batilin fa huwa batilun, kwata-kwata wannan akan ƙarya ka gina. Ba ka da tabbatancin cewa Malam Aminu Daurawa shi ya ba da amsa wannan comment ɗin, dan ba shi da lokacin ba da amsa. Ko kai akwai masu kula da fejin ka, ballantana shi. Wannan kenan. Abu na gaba, wato cewa wai maulidi ba shi da asali, cewa Malam Aminu Daurawa haka ya ce. Zan zo na baka amsa. Shin wannan maulidi ba shi da asali, shi Malam Aminu Daurawa ne ya fara faɗi ko manya-manyan malamai? Zan baka amsa insha Allahu a wannan zaman. To wannan kenan. To kai na zancen maulidi a wajen kama ba ma zancen shi matsalan maulidi ba. Matsalan maulidi a wajenka daban take da matsala na malamai na baya da suka yi magana ma akan maulidi. Dan kai yanzu maulidi a wajenka wani abu ne wanda shi yanzu ba mu isa mu haɗa shi da irin maulidi da malamai suka yi magana a baya ba. Don waɗanda suka yi magana a baya akan maulidi suna magana ne akan idan maulidi ya hofanta ya zamanto babu waɗansu abubuwa na saɓa wa Allah a shari'a, kawai a zauna a yi abinci a yi kaza, shine suke magana akan cewa bid'a ne haka. Amma kai naka hadda cakuɗuwa maza da mata, har kuma kake ba da amsa ga wata wujja wai cewa wai a Makka ma a Saudiya ɗakin Ka'aba wai akan je a tsirara. Don haka ku yanzu in kun cakuɗa maza da mata, shi yasa to kai ban gane ma. Dan kai yanzu idan za a ba da amsa na maulidi naka kai da kake da aƙidarsa daban yake da wancan maulidi ma da aka ce bid'an ne. Kai naka sai dai a ce saɓan Allah ne, ko kuma a ce kai naka sai dai a ce nan wata wannan ne, hatta na malaman kenan da suke cewa kenan. To don haka yanzu zai fare mana bayani akan irin wancan amsa da ya bayar na wannan abin, zamu ji.
Misalin da zan yi kuma ba yadda za ka iya kaudar da shi, ko dan izala ba zai kaudar da shi, balle kai da na san ba dan izala ba ne.
Na'am shehu, na'am.
Haɗuwar maza da mata ana yin shi a haji ko ba a yi a haji?
Wallahi ana yi, ana cuɗanya ma.
Kuma abin da zai baka mamaki, Sarki Zaki.
Na'am.
Duk namijin da ka gani yana gugar kafaɗar mace a haji bai da wando, sai kowa ya fidda wandon shi, sai a ce to ku zo ku haɗu da matan anan, ko ba haka bane? A haɗu a Ka'aba wajen tawafi.
Babban magana. Na'am.
Wando, Sarki Zaki.
Shehu kake.
Ko mun haɗu da mata da wandunan mu.
Na'am.
Da wandunan mu muke zuwa, nace da wandon mu muke zuwa, rumfar mace daban, rumfar namiji daban, amma a filin hajji namijin ba wando, ga kafaɗar shiga ta mace, ko ana rabawa?
Na'am.
Ya kamata mutane su dawo da hankalinsu. Wannan fa Annabi Muhammadu ne ya kawo wannan aikin musulunci ne Annabi Muhammadu ya yi. Ga maza da mata su haɗu, ga kafaɗan mace, ga ta namiji, kuma namijin ma sai da ya fidda wando. Ya kamata mu riƙa kallon shari'a da kallo na fahimta. Yanzu wannan aikin ba dan da shari'a ce ta zo da shi ba, yana da kyau maza da mata sada, mazan ba wando, yana da kyau?
Wallahi da bai da kyau in ba dan shari'a ba da
Amma shari'a in ta zo da abu, ya kamata mu daina auna addini da hankali, mu daina auna addini da hankali. Saboda haka in wani ya jefe mu da cewa mun haɗu a wurin maulidi maza da mata, nakan ce mu mun je da wandunan mu ne ba, ko rumfar namiji daban, ta mace daban. Can kuma gasa an haɗu mazan ba wando, har su ne zana ba wando suke zuwa suna gogayya da matan mutane.
Na'am shehu.
Sai ya kamata mu riƙa kallon.
To kaga wannan, to za mu yi magana akan shi wancan maulidin wanda ya hofanta babu irin wannan cakuduwar maza da mata, babu wani munkari. Kuma daga zantukan malamai akwai wanda zan fara da malaman Malikiya. Akwai Ibn al-Hajj al-Fasi, wanda in ka duba a cikin Al-Madkhal juz'i na 2 shafi na 312 yana magana akan maulidi, me hukuncinsa a shari'a. Yake cewa fa in khala minhu, yace wa amila ta'aman faqat. Yana magana akan yin maulidi in ya hofanta babu wani abu munkari na saban Allah, ba wai a cakuɗa maza da mata ba. Daman wannan ikhtilati tsakanin maza da mata haramun ne. Misalin da ka kawo wai a Saudiya, wallahi wani zubin in kuna yin magana a cikin shari'a na wani abu sai ka ga abin kamar kwakwalwarku ba ta aiki ne, babu sabis a ciki. Yanzu dan Allah, wanda ya biya kuɗin jirgi ya tashi daga garinsa, daga ƙauyensu, wani ya tafi a ƙasa, wani ya tafi a jaki, wani a mota, wani a doki, wani a raƙumi, wani ya kashe miliyoyinsa ya tafi aikin hajji, ya sauke faralin da Allah ya ɗora masa. Yanzu a wannan wajen mutum har zai yi tunanin cewa wai ga wata wai mace nan wai a kusa da shi, ko ya yi tunanin ba ta da wando, shi yana da wando. Sannan muƙaddara ma a haka ne, yana so ya yi ƙiyasi ne na cewa ai tun da a aikin hajji ana haɗuwa tsakanin mata da maza a cakuɗa, su ma don haka suna da wujja da za su cakuɗa a wajen maulidi mata da maza. Kaga wannan ƙiyasi ne wanda kwata-kwata hankali ba zai ɗauke shi ba ma, kuma shari'a ba za ta karɓe shi ba, saboda shi aikin hajji Allah maɗaukacin sarki shi ya tsara haka. Sa'annan kuma babu wanda zai kawo wani abu wanda cewa a'a zai ce ai ga wata nan a kusa da shi. Amma a wajen maulidi nawa aka sha yi wa ciki 'yan mata a wajen maulidi? Wallahi akwai ƙadiyar da na kalla na saurara a gabana aka tattauna ta, wata yarinya da aka yi wa ciki, ana zargin mutane uku, wallahi mutum ɗaya ya tabbatar yana da alaƙa da ita, biyu suka yi musu. A gabana yarinyar take cewa ranar maulidin makarantarmu ba ku ɗauke ni kun kai ni ɗaki kaza ba, kun ɗauke ni kun kai ni ɗaki kaza, kun yi amfani da ni. To kaga wannan kenan. Sa'an nan kuma yanzu aikin hajji da ake yi ake zama mata da maza. Idan an je haka ku zuwa kuke tun daga bayan isha har zuwa safiya. Kuma dukkanin waɗanda kuka gani a wannan waje, ka tafi daga can ƙasarka da wata niyya ta ibada, sa'annan ka san abin da Allah ya ce, wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin. Allah ya ce duk wanda ya nufaci wani mummunan abu a wannan ƙasa mai tsarki, Allah ya ce gashi Allah zai ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Kawai ka yi nufin yin alfasha a wannan waje da zaka. Sannan wannan umarnin Allah ne, shari'ar Allah ne, haka Allah ya tsara maulidin kuma fa.
Maulidin shi ma shari'a ne na Allah, haka Allah ya ce a yi. Kaga shi yasa wallahi wani zubin in suna wani abu sai kaga kwata-kwata mutum uwa ba shi da ƙwaƙwalwa. To wannan Ibn al-Hajj al-Fasi yake faɗi a cikin al-Madkhal, yake cewa ai shi maulidin fa in khala minhu wa amila ta'aman faqat, idan ya hofanta babu wani barna, cakuduwa maza da mata barna ne. Yace wanawa bihil maulid, yayi nufin zai yi maulidi da wannan abincin da yayi. Yace wada a ilaihi al-ikhwan, ya kiraye 'yan uwa zuwa ga wannan cin abincin. Yace wasalima min kulli ma taqaddama dhikruhu, shi wannan abin da yayi na yin abinci kawai da niyyar yin maulidi, ya kirawo 'yan uwa, sannan ya kuɓuta daga dukkanin wani abu wanda ambatansa ya gabata, babu wani munkari a ciki. Yace fa huwa bid'atun bi nafsi niyyatihi, ya ce faqat, ya ce kawai da niyyan ma da yayi, ya ci kawai yayi abinci, kawai yayi kira a zo a ci, ya kuɓuta daga dukkanin wani abu wanda yake na haramun, wani abu na munkari, kawai niyya yayi. Yace kai bid'a ne. Yace da wannan niyya kawai da yayi na cewa ai yayi ne, yayi abinci ne dan niyyar yin maulidi. Yake cewa id inna zalika ziyadatun fid din, ya ce saboda ai lalle hakan ƙari ne cikin addini. Yace laysa min amali salafil Madina, ya ce wannan abu ba shi daga cikin aiki na magabata da suka wuce. Yace wattiba'u salafi aula, bin magabata kuma shi yafi. Yace bal aujab, ya ce bari dai ma shi yafi zama wajibi abu magabata. Yace min an yazida niyatan mukhalifatan lima kanu alaihi, fiye da mutum ya ƙara wata niyya fa kawai wacce ta saba wa abin da su magabata suke kai. Yace li'annahum ashaddun nas ittiba'an li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ibn al-Hajj al-Fasi yake cewa saboda su magabatan su ne mafiya tsananin bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yace wa ta'aziman lahu, sa'an nan su ne mafiya tsananin girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wali sunnatihi sallallahu alaihi wasallama, su ne mafi tsananin girmama sunnar Annabi Muhammad. Yace walahum qadamu sabaqi fil mubadarati ila zalika, ya ce suna da wato rigegeniya zuwa ga koyi da sunnar Annabin sallallahu alaihi wasallama. Yace walam yunqal an ahadin minhum, ba a ciro ba daga wani ɗaya daga can cikin magabata, sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, annahu babu wani abu man kawai niyya kayi abinci, in ji Ibn al-Hajj a cikin wannan littafi da ne bayani. Kaga shi kwata-kwata ma don haka to kai maulidin naka ma daban yake da su wanda ma suka ce ma bid'an ne. Kai naka ba mu san abin da za mu bashi ba, tunda kai naka kana cewa a cakuɗa maza da mata saboda a aikin hajji ma ana yi. Da haka to shi Ibn al-Hajj al-Fasi gashi abin da yake cewa kawai niyya ma ka yi abinci kai niyyan maulidin ma bid'a ne. Sai ke cewa walam yunqal an ahadin minhum, ba a ciro ba daga ɗaya daga cikin magabata, annahu nawal maulid, cewa shi yayi niyyar maulidi. Yace wa na'anu lahum taba'un, ya ce mu masu bibiya ne ga salaf din. Yace fa yas'una ma wasi'ahu, har dai zuwa ƙarshe. Wannan magana idan ka duba a cikin al-Madkhal juz'i na 2 shafi na 312, Ibn al-Hajj abin da ya ce dangane da yin maulidi. Amma kai yanzu kana ba da hujja kuna cakuduwa maza da mata saboda kun ce kai yanda ka faɗi wai saboda wai a aikin hajji ma haka ake, wai kana faɗi ko su wai 'yan izalar a tsirara suke. To don haka kai maulidinka daban yake ma da wancan. Ibn al-Hajj ya ce kai niyya kawai za ka yi abinci, niyyar ta saba wa aikin magabata. In takamar girmama manzan Allah, ya ce su wa'annan magabata sun fi ka tsananin girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Ya ce in takamar bin sunnan manzan Allah, sun fi ka tsananin bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk abin da kake takama da shi sun fi ka. Sa'an nan yana da kyau in ƙara ma abu guda biyu. Sa'an nan idan ka duba al'allama Abu Ishaq ash-Shatibi Wanda ya littafin Al-I'tisam, akwai fatawarsa nan. Wannan in ka duba cikin shafi na 203 daidai, yana magana a cikin wannan fatawar tasa, yana magana dangane da yin maulidi. Yake cewa ma'alumun anna iqamatal maulid ala alwasf al-ma'hud bayna an-nas bid'atun muhdasatun. Yace ma'alumun, abin da aka sani, anna iqamatal maulid, a tsayar da maulidi, ala alwasf al-ma'hud, kaga kenan a bisa yanda aka sani, a bisa siffar da aka sani, ba irin siffar ku ba yanzu ma ta cakuduwa maza da mata. To yana cewa akan fuskar da aka sani, siffar da aka sani, bainan nasu, tsakanin mutane, wanda babu cakuduwa maza da mata, babu wani munkari. Yace to shi tsayuwa a yi wannan maulidin, ya ce bid'atun muhdasatun, biɗa ce fararriya. Sannan kuma ya ƙara da cewa kullu bid'atin dalalatun, dukkanin wata biɗa bata ce. Shi yasa ina ce to kai maulidin naku da kuke fa ba irin wancan maulidi da duk da cewa ya hufanta babu barna a ciki, babu ta'addanci, babu cakuduwa maza da mata. Su suna magana cewa kawai ka yi abinci ma ka yi niyya biɗa ne. Kuma in taƙa maka bin manzan Allah, magabata sun fi ka bin manzan Allah. In taƙa maka hakan girmama manzan Allah ne, Ibn al-Hajj ya ce su magabata sun fi ka girmama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma su basi ba. Da haka to koza ni na rasa abin da wannan. Kaga kai naka maulidin daban yake da wancan, tun da gashi yanzu kana gaya Sarki Zaki cewa idan an ce kuna cakuduwa maza da mata, to ga aikin hajji. Sa'an nan abu na uku da zan tabbatar a wannan karatu naka yanzu, ko in ce surutu naka da kai, ka ce wai Malam Aminu Daurawa ya ce ba shi da asali. To ai dan uwa, da a ce cewa kana karatu da ka gane Malam Aminu Daurawa ta hasilul hasil yayi. Abin daman da akwai shi ne an faɗi, shi ma maimaitawa yi. Tsaya na baka guda ɗaya samfur. Idan ka duba Al'allama Tajuddin Alfakihani, wanda malami ne na fiƙihu na Malikiya, a cikin risalarsa da ya ambace ta da Al-Mawrid fi Amalil Maulid, in ka duba cikin shafi na 20 daidai, tsaya ka ji abin da ya faɗi, irin abin da Malam Aminu Daurawa ya faɗi. Abin da yake ta, ya ce la a'lamu li hadha al-maulid aslan fi kitabin wala sunnatin. Yace za in fassara ma dalla dalla, kila ko ba lalle ka gane ba. Yace la a'lamu li hadha al-maulid aslan, ya ce ban san wani asali da wannan maulidin yake da shi ba. Shi yasa da haka Malam Aminu Daura da ya ce ba shi da asali, haka ke ta yunƙuro kake iyu. To gashi malaman Malikiya ne suka fara faɗi. Yace la a'lamu li hadha al-maulid aslan, ya ce ban san wannan maulidin yana da asali ba, fi kitabin, cikin Alqur'ani, wala sunnatin, ko kuma sunna. Yace walam yunqalu amaluhu an ahadin min ulama'il ummati. Ya ci gaba da cewa ba a ciro aikata shi wannan maulidin ba daga mutum ɗaya daga cikin malaman al'umma. Yace allazina humul qudwatu fid dini, waɗanda su ne abun koyi a cikin addini. Yace babu Imamu Malik, Shafi'i, Abu Hanifa, Imamu Ahmad, kaka babu wanda ya taɓa yin maulidi ko ya ce ya halatta a yi. Sannan daman tun daga zamanin sahabbai ba ma zancen safa. Shi yasa to kaga cewa ba shi da asali, Malam Aminu Daura maimaitawa yayi. Sannan Imam al-Fakihani ya ci gaba da bayani, yake cewa waɗanda su ne ƙuduwa, su ne abun koyi cikin addini, ya ce almutamassikuna bi asaril mutaqaddimina, waɗanda su ne masu riƙo da asar gurabu da zantuka ko ayyuka na magabata waɗanda suka gabata. Yace bal huwa bid'atun ahdathaha al-battalun, ya ce bari dai ma biɗa ce da wannan battalun suka kirkire ta. Yace hadha lam ya'zan fi shar'u, ya ce wannan bid'ar shari'a bai yi izini ba cikin sa. Yace wala fa'alahu, ya ce haka kuma wala fa'alahu sahabatu wala tabi'un, sahabbai ba su aikata shi ba, tabi'ai ba su aikata shi ba. Yace walal ulama, har dai izuwa inda ya ce wannan shine bayani na, shine amsa na idan an tsaida ni a gaban Allah.
Don haka to cewa ba shi da asali, Imamul Fakihani shi ya fara faɗi. Sa'an nan akwai malamai da yawa wayanda suka faɗi. To kaga yanzu ka ce wai Malam Aminu Daurawa wai kake wa raddi, ba shi kake wa raddi ba. Da haka wannan kenan abin da zan ce. Sannan mu koma kayi waɗansu zantuka wanda zan baka amsa su ma. Shi yasa na ce wallahi har yanzu prof yana hannuna, har yanzu prof yana hannuna. Abin da kake cewa wai ko Malam Aminu Daurawa kake wa raddi, wannan kuma na baka amsa, ba shi kake wa raddi ba, ni kake so kai wa raddi. Wanda wato raddin da nake muku yana shiga ku, yana shigan malamanku kuma. Idan kuka fito yana kuna so ku ba da amsa, amma saboda ku karkatar da hankalin mabiyanku. Tsaya in ɗan baka misali cewa da ni kake. Akwai wani postin da na taɓa yi, na ce zan yi halka, zan yi zama akan me yasa ku 'yan Tijjaniya kuke wa Abdul Jabbar raddi. Ni ne wannan postin ɗin a fejin Malam Musa, sai ga ka a fejin Sarki Zaki kana cewa ka ga wani shaidani, ni kenan, cewa ya ce zai faɗi me yasa ai 'yan Tijjaniya suke wa shi Adamin rabdi da Abdul Jabbar. Ka kirayi ni da shaidan da ni kake. Tsaya in danna ma ka ji kuma. Shi yasa ka fito ka kara furar ba za ka iya ba. Tsaya in danna ma ka ji da kyau.
Bai. Gaskiya ne, dan ɗan izala kaɗai ke yakan masu zagin sahabbai, har mu muna yakan su.
Sosai, sosai, sosai. Shekaran
Amma yanzu na ga wani shaidanin su ya magana wai zai yi wani lakca, wai zai yi wani lakca, wai abin da ke sanyawa wai yanzu yan Tijjaniya suke yakan yan Shi'a, suke yakan Abdul Jabbar da Adamu. Ban san sharrin da zai kulla ba. Wato a nan ma da suka duniya ta gane, oke, ashe ba yan izala kawai ke yaki da masu zagin sahabbai ba, yan dariƙa ma suna yi, to za su sake lalubo wani sabon sharri. To ina so in faɗa musu in gaskiya ne, dan ɗan izala kaɗai ke yakan masu zagin sahabbai, har mu muna yakan su.
Sosai, sosai, sosai. Shekaran
Amma yanzu na ga wani shaidanin su ya magana wai zai yi wani lakca, wai zai yi wani lakca, wai abin da ke sanyawa wai yanzu yan Tijjaniya suke yakan yan Shi'a, suke yakan Abdul Jabbar da Adamu. Ban san sharrin da zai kulla ba. Wato a nan ma da suka duniya ta gane, oke, ashe ba yan izala kawai ke yaki da masu zagin sahabbai ba, yan dariƙa ma suna yi, to za su sake lalubo wani sabon sharri. To ina so in faɗa musu, in dai za a ci gaba tafiya da haka, suna ganin mu muna ganin su, ƙarerayin za su kare, sharrin da suke mana zai kai kurewa kuma sai su gina. To da haka.
To wannan kenan. Da haka wato ni ne wannan shaidanin, amma yana da kyau in dan yi wannan. Tsaya mu ji in sa nan.
Da reza za ka yi ko da
Yawa, akwai wani abu da ya ba da da ya yi magana, ku tsaya, akan karatu ya yi kuma magana akan karatun gidan rediyo. Tsaya in danna sai ya ba kansa an
Wurin manzo Allah ta kowace hanya da kake gani shine nuna murna, ko ta hanyar kai azumi, ko ta hanyar kai mau
Yauwa, tsaya mu ji, nan nake so in sa, ku ya haƙuri.
Ko a gidan wani talabijin nawa aka biya aka sa tafsirin Sayyidina Abubakar a rediyo ko a wani talabijin? Ashe abinda aka yi, duk mutumin da kuka wa ƙarya kuka ce ba da kuɗi a sa tafsirin ku a rediyo, ƙarya kuka mai, bid'a ya biya, kuɗin bid'a ya biya, tunda Annabi ba a sa nashi ba, Abubakar ba a sa nashi ba, sai na Umar da sauran sahabbai. Ko a gidan wani talabijin nawa aka biya aka sa tafsirin Sayyidina Abubakar a rediyo ko a wani talabijin? Ashe abinda aka yi, duk mutumin da kuka wa ƙarya kuka ce ba da kuɗi a sa tafsirin ku a rediyo, ƙarya kuka mai, bid'a ya biya, kuɗin bid'a ya biya, tunda Annabi ba a sa nashi ba, Abubakar ba a sa nashi ba, sai na Umar da sauran.
To wannan shine shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ballighu anni walau aya. Wato yana so ya hada cewa wato tunda maulidi shi ma kamar yanda ya ce a aikin hajji ana cakuduwa maza da mata, na haka su ma a wajen maulidi. Kai ya ce kai na aikin hajjin ma tsirara, ya ce kowane ɗan izala duwawunsa yana wai gugan wai duwawun mata, haka duk su ma tsirara suke zuwa. Wannan kenan. To shi ma nan kiyasi yake so yayi cewa ai ana sanya karatuttuka na malamai a gidan rediyo, don haka ba a sa karatun manzo Allah ba a gidan rediyo, haka kuma ba a sa na Sayyidina Abubakar ba a gidan rediyo. Wato tunda maulidi bid'a ne, shi ma wannan yin bid'a ne. To sai mu ce wannan zai ba kansa amsa a wani karatu da yi. Ina jin ma ba sai na yi ma magana ba, tsaya ya faɗi da kansa, tsaya in sa ma, tsaya ya faɗi gashi.
Da reza za ka yi ko da aska za ka yi ko da makana za ka yi kilifa, Irin ta wuta, ko da kilifa irin ta Hausa makana za ka yi, ko da mami za ka yi, ka dai rage. Ragewar shine maksadin, alar da za ka sanya ka rage shine wasila. To wannan babu wanda ya ce maka sai wadda annabi ya ce ne za ka yi. Annabi da aska ya yi askin shi da ya haji misali, ko da makana ya yi, ko da mi ya yi, wasila ce, ba dole ba sai da aska sannan makasadin ake wa shine baka isa ka canja ba, amma wasilan ba komai, ba komai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je haji kuma ya ce a je haji. Zuwa haji shine maksadin, amma wasilar da za a bi a je haji, a ƙasa zaka tafi, ko a doki, ko a babur, ko a keke, ko a jakki, ko a jirgi, ko a mota, duk ba komai, wasila ne, wasa'il ne. An fahimci wannan? So irin waɗannan abubuwan ya kamata a kula da su. Sannan
To kaga ya ba kansa ansa a wani karatu da ya shi yasa in kai magana ta wani fannin haka, to sai in ga cewa ko dai rashin fahimta ko dai son zuciya zalla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ballighu anni walau aya, ku isar daga gare ni ko da da aya ɗaya ne. Da haka yanzu a gidan rediyo zaka isar kamar yadda ka faɗi a yanzu, ka ce cewa an ce a aski ko aikin hajji da aska za ka yi, da reza za ka yi, da me za ka yi. Kamar ka ce an ce a je aikin hajji, ko kamar yadda ka faɗi an ce a je aikin hajji, cewa to a mota za ka, a jakki za ka, a kaza, kawai dai wasila ce wannan. To haka ma gurin isar da saƙon Allah ce aka yi a isar da saƙon Allah. A gidan rediyo za ka isar, a ina za ka isar, a me za ka siyar, a wannan kai da baki za ka yi, da sifika za ka yi a masallaci, da mai ci aka yi dai balligu anni walau aya. Ka ba wa kanka amsa, wannan ba ni da buƙatar yi ma wani dogon bayani. Da haka manzo Allah sallama da ya ce balligu anni walau aya, kuma gidan rediyo banda ma abin mutum waɗanda har yanzu ba kwa fahimtar menene bid'a ta addini ko me bid'a a harkar rayuwa, kuna cakuɗa abubuwan. Shi yasa abin da zai baka sha'awa shine dukkanin malami da ya ta'arifin bid'a yana cewa fiddini. In ka duba Imam Shatibi a cikin Al-I'tisam da yana magana akan bid'a cewa tariqatun fiddini mukhtara'a tudahi shar'iyya yuqsadu bisuluki alaiha al-mubalaghatu fi ta'abbud lillahi ta'ala. Yace tariqatun fiddini saboda ya fitan ma da duniya, ya ce tariqatun wata hanya ce fiddini. Gidan rediyo addini ne. Wallahi in kuna wa'ansu magana sai in ga rashin fahimtar ku da jahilcin ku da addini yana bayyana ƙarara. Haka Sheikh Usman bin Fodiyo da ya tashi ta'arifin bid'a a cikin Ihya'u Sunna wa Ikhmadul Biɗa, shayi ihdathu amrin fi dini yushbihu an yakuna minhu wa laysa minhu. Yace ihdathu amrin, sai ce fi dini, farar da al'amari fi dini, cikin addini. Gidan rediyo addini ne, gidan rediyo addini ne, gidan rediyo ba addini ba ne. Rashin fahimta ku yana bayyana ƙarra a zantukanku. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce wanda ya ƙirƙiri wani abu, cayi man ahadasa fi amrina haza, sai da ya ƙara da haza, man ahadasa fi amrina, yayi idafar al'amarin zuwa gare shi. Yace wanda ya farar da wani abu fi amrina, a cikin lamarinmu na me, na addini ba na duniya ba. Shi yasa yake gaya wa sahabbai, ku ne mafiya sanin al'amuran duniyarku, amma addini fa sai an dawo zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ka duba kilili da manzo Allah sallama yake gaya wa cewa sahabbansa ba sai sun yi ba, kuma aka zo ba su yi ba ɗin, kuma ya ƙi yin ‘ya'ya. Kaga saboda haka wallahi in kuka yi bayani ko da yake gaskiya ne, na wani ke cewa wai idan doki wai ya fito da wannan ɗin kayan jaki haka, yayin da ya iyu sai ka ga to kowa ya fahimci cewa ashe jaki ne ba wai doki ba. Shi yasa a lokacin da kuke yin magana muke sanin ko kusuwa ne. Shi yasa da haka wannan abubuwa ne wallahi na shirme wanda bai kamata a ce wato kai a matsayin zaka ba prof kariya ba ka ringa faɗin su. Sannan abu na gaba da zan danna, wannan na baka amsa akan abin da kake cewa wai gidan rediyo wai ba a sa Ai karatun manzon Allah ba a gidan rediyo ko kuma karatun sayyidina Abubakar, wa iyazu billahi, wa iyazu billahi. Shi ai wasila ne, kamar yadda ka faɗi kai ma aikin hajji, cewa da wanda za shi a kaza da wanda kawai dai gaya shi ne. Haka kuma manzo Allah ce da a ce mun samu dalili a hannu da manzo Allah ce ku yi maulidi, to yanzu da sai mu koma yanzu wasilar cewa maulidin ya za a yi, za a samu ne a yi da sifika ko babu sifika, shin yaya za a yi, da safe za a yi ko da rana za a yi, yaya wace hanya? To amma ba mu samu nassi akan cewa a yi maulidin ba, ballantana kuma sannan mu ce ai to wani wasila ne za mu yi amfani da shi, ballantana a ce babu ma laifi a wasilar. To kaga wannan kwata-kwata kuna haɗa abu ku cakuɗa wanda abubuwa ba su da, suna da bambanci tsakaninsu da juna, amma sai ku haɗa ku cakuɗa. Allah maɗaukacin sarki ya ganar da ku in masu ganewa ne. Sannan abu na gaba da kai bayani, wanda in na gama zan dama da zancen prop, har yanzu baka ba da amsa ba. Yawa wayannan ina baka amsoshin da ka nema a baka. Kaga wannan na cewa wai ba a sa karatun manzo Allah a gidan rediyo ba, ba a wannan ba, kaga wannan tsantsatsagwaran jahilci ne. Gidan rediyo arne yakan shiga, musulmi yakan shiga. Yawa wasila ne na isar da saƙo, wanda kuma kai da kanka a wani karatu ka ce ai wasila babu wannan. Kama aka ce ai aski ne a aikin hajji, da reza za ka yi, da aska za ka yi, da kaza za ka yi, kai da bakinka ka ce ai wasila ne. Ko da yake yanzu kana so ka kwaci kanka, shi yasa da abin da ya kamata ya zamanto dalili da wanda bai kamata ba ma kila duk ka haɗa. Amma in muka haska wa jama'a cewa abin da ka faɗi babu ƙanshin karatu a ciki, kila masu hankali wanda Allah ya nufata ya gane sai ya gane. Abu na gaba za in ƙara wannan. Sai abu na gaba da kai bayani, wai prob ya ce ai ma'anan maulidi kaza, tsaya mu ji.
Maulana Prof ya ce duk wanda baya maulidi, ce ma'anan maulidi shine murna da haihuwar manzan Allah. Sai ce to duk wanda baya murna da haihuwar manzan Allah baya da imani. Sai Maulana ce sai dai hanyoyin da ake nuna murnan ne suka bambanta daga wannan zuwa ga wannan. Wasu suna ganin kaza ne za a yi a nuna murna, wasu.
To wannan abu da na tambaya a wancan har yanzu baka ba da amsa ba, shine prop da ya faɗi haka wane ne magabacinsa cewa ai maulidi shine ma'anarsa kaza? Waye ya fara faɗi a cikin malamai, hatta waɗanda suke ganin cewa ya halatta ai maulidi? Shi ya ƙirƙiro abinsa, ya bawa abinsa ma'ana, ya bawa abinsa hukunci. Idan wani malami ya faɗi a baya sai a kawo mana, amma ba wanda ya fara faɗi, shi ya fara faɗi. Sa'annan kuma yanzu dan Allah, prof ne da haƙƙin ya gaya mana ma'anan maulidi, ko wanda suka ƙirƙiro maulidin ne a haƙƙu da su gaya mana? Shi yasa a karatuna na yi bayani, na ce akwai alhaƙiƙatu shar'iyya, akwai alhaƙiƙatu lughawiyya, akwai alhaƙiƙatu wannan urfiyya. Idan mutum ya yi magana ko ya ƙirƙiro abu ko ya sa istilahi nasa, shi yake da haƙƙin ya ce in na ce kaza kaza nake nufi. Haka ne in malaman nahawu suna da wani abu da suke so su bashi suna, su ne suke cewa a'a ai idan mun ce kaza kaza muke nufi. Ba wani malami a gefe ya ce a'a ai idan sun ce kaza kaza suke ai nufi ba, ba su ne a haƙƙu ba. Haka malaman balaga, haka dukkanin wani fanni na ilimi. To prop ne da haƙƙin ya ce mana maulidi shine ma'anarsa kaza, ko waɗanda suka ƙirƙiri maulidin, waɗanda suka ƙirƙira shin faɗi haka ko kuma ba su faɗi ba, a kama mana in sun faɗi. Kawai ya zauna ya ci ya ƙoshi ya ƙirƙiro abu ya bawa abu ma'ana, sa'annan ya zo ya yi hukunci bisa sarrai. Sannan kuma da yake cewa a wannan surutun nasa gashi nan yana cewa wai ai hanyar ne ai na farin cikin ai ya bambanta, in ka ga dama ka yi azumi, in ka ga dama ka yi kaza. A sai mu ce to ba in ka ga dama ba, wanne manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallama? Ko idan cewa farin ciki ne da ranar da aka haifi manzon Allah sallama, ba wai a'a kowa yayi yanda wai ya ga dama ba. Wannan shi ke janyo saɓani a cikin addini. In dai za a ce kowa yayi a'a yaya manzon Allah yayi azumi yayi, to kuma ku yi mana, me za ku canja? Kai ka taɓa ganin cewa wannan kuma ƙila ai wani ce eh azumi ne asali, To amma kila za ka iya yin wani saɓanin azumin. To kai ka taɓa ganin akwai ruwa an yi taimama in dai ba wannan ɗinka ba? Ai ba yanda za a yi ga ruwa ka samu ka ce wai ai taimama za ka yi. Wannan ne asali, wancan badal ne. To don haka azumin shine asali, ku yi azumin mana. Ka taɓa ji da Allah cikin Ahlus Sunna wanda ya ce duk wanda ya yi azumi ranar Litinin saboda a ranar aka haifi manzan Allah ya yi bida'a? Ka taɓa jin wani ya faɗi saboda shi manzan Allah ya yi? To amma na cewa wai hanyoyin ne suka saba, kai in ka ga dama kai kai kaza, kai kai azumi, kai kai kaza, wannan shi ke janyo saɓani cikin addini. A'a, mu ba wanda muka ga dama ba, wanne manzan Allah yayi sallallahu alaihi wasallam kawai shine azumi yayi, ku yi azumi. Da haka wannan surutun da duk kai kenan. Sai kuma wata gaba shi ma da ka faɗi, shi ma yana da kyau in baka amsa, sannan kuma sai in ma talhisin gaba ɗaya abin da ne, sai na buɗe waya. Amma har yanzu prof yana hannuna. Har yanzu surutun da kai ka fakaice da cewa Malam Aminu Daurawa kake wa raddi, kai surutun ka ka gama, har yanzu baka ba da amsar tuhumar da ne wa prof ba. Shi yasa wannan kawai ga mai hankali dai surutu kake. Yau sai wannan bayanin da ya tsaya mu ji.
Yi masa raddi, wannan kenan. A gurguje, ina muna kan hanya yanzu haka, za mu fita zuwa airport yanzu. So ba zan ban da lokacin da zan iya yin dogon bayani, amma zan faɗi wasu abubuwa da nake so Malam Daurawa ya amsa mana kafin ya kore murna da haihuwar manzon Allah. Dukkanmu mun ga kuna murna da yancin.
Kaga shi yasa kullum kila ba kwa duba dalalatul alfaz ko kuma a san zuciya ne. Ita fa mas'alar fa akan maulidi ake, ba wai munna da haihuwar manzo Allah ba fa, a'a, akan maulidi ake. Amma kaga da ya zo ya ce a can baya ka ce Malam Amin Daura ya ce maulidi ba shi da asali. Kaga maulidi ya ce ba shi da asali, yawwa, bai ce wai ko kaza ko kaza, amma kaga yanzu sai ya canza. Tsaya ku ji. Sai ce ai murna da haihuwar manzo Allah ya kore. A'a, shi maulidi ya kore, ya ce ba shi da asali. Amma tsaya mu ji.
Yi masa raddi, wannan kenan. A gurguje, ina muna kan hanya yanzu haka, za mu fita zuwa airport yanzu. So ba zan ban da lokacin da zan iya yin dogon bayani, amma zan faɗi wasu abubuwa da nake so Malam Daurawa ya amsa mana kafin ya kore murna da haihuwar manzon Allah. Dukkanmu
Kafin dai ya kore maulidi, in gyara ma, kafin ya kore maulidi, dan ka faɗi maulidi ya ce ba shi da asali. Shi yasa wato ba kwa samun daman magana sai kun karkatar da magana daga kan mahallin niza. Wala kuna ban mamaki, har dukkanin ku haka kuke. A'a, akan maulidi ake. Maulidi kuma cewa ai shine murna da haihuwar manzon Allah ko kaza, prof din ma yayi bayani. Kai ina ganin kai wani kana so kai ka haifar da wato zance ne na uku kuma wanda yake haramun ne. Kai wato kana so ka yi ihdasu qaulin salis kenan, a wanda a wajen ɗalibin ilimi ka san wannan baya halatta ka zo ka ƙara taɓo taɓo. A'a, kamata yi ka ɗau matsaya. Shi prof a wannan ma ya riga ya ba da amsa. A ya ce cewa idan wani yana ganin cewa ta hanyar maulidi a tare a yi kaza zai wannan ijtihadi ne nasa. To kuma idan ai haka ne, ai la inkara fi masailil ijtihad kenan. Shi yasa wallahi in kuna wani abu, kaga yanzu ya karkatar da maganar. Shi Malamin Daurawa ya faɗi maulidi ba shi da asali, kuma mun gaya ma malami ɗan Malikiya Imamul Fakihani, shi kafin Malamin Daura ya faɗi wannan magana. To kaga kenan in za ka yi zargi, ba Malamin Daura ma za ma ka zarga ba, duk da cewa har yanzu ba ka da dalili na cewa Malamin Daurawa ne ya ba da amsar wannan kwamentin, dan ƙarina ta nuna ba shi ba ne. Saboda na farko dai ba shi yake kula da fejinsa ba, ba shi yake postin ɗin abubuwa ba. Kai ko kai yanzu da kake ƙaramin ɗalibi, kai kanka ka faɗi cewa akwai masu kula da fejin ka, ballantana shi babban malami. Sannan kuma wai ka ce wai shi yake wai bibiya gurin comment. Allah ya sa mu dace. Ke sa to dai har yanzu wannan abubuwa da ka kawo, za mu ji za ka kawo zancen independent. Yauwa, tsaya ka kawo zancen sai in ma bayani. Za ka kawo, ina jin ka.
Yi masa raddi, wannan kenan. A gurguje, ina muna kan hanya yanzu haka, za mu fita zuwa airport yanzu. So ba zan ban da lokacin da zan iya yin dogon bayani, amma Zan faɗi wasu abubuwa da nake so Malam Daurawa ya amsa mana kafin ya kore murna da haihuwar manzon Allah. Duk
Kafin ya kore maulidi, ina gyara ma, kafin ya kore maulidi.
Mu mun ga kuna murna da yancin Najeriya.
To cewa nan ya ce wai dukkanmu ya ga muna murna, tsaya ya ƙara maimaita, dukkanmu ya ga muna murna, dukkanmu zai maimaita.
Ga kuna murna da yancin Najeriya Kafin ya kore murna da haihuwar manzon Allah.
Dukkanku.
Dukkanmu mun ga kuna murna da yancin Najeriya. Muna so a kawo dalilin da zai sanya wanda ya yancin Najeriya murna da yancin Najeriya bai shiga wuta ba, amma wanda ya murna da haihuwar manzon Allah zai shiga wuta. Karka ce min wancan addini ne, wannan ba addini ba ne, wannan kuna ruɗan jahilai da shi. Abin da yake faruwa, shin yanzu akwai wani motsi na ɗan adam da yake wanda baya cikin rubutun hukuncin shari'a? Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ko so kenan in dai haka ne, da tsayuwanka a wurin maulidi, da tsayuwanka a ce Najeriya murna, da tsayuwanka a wa'azin ƙasa, da tsayuwanka a komai, sai Allah ya tambaye ka kuma ya maka hisabi akai. To abin tambaya yau sai
To wallahi abin nan ka inna lillahi wa inna, ko da yake ba matsala, gaskiya ne, yana da kyau mu yi bayani, ko da a ce mun wannan kila wani ya zata dalili ya bayar. To amma muka bayani sai ya fahimci cewa me yayi. Wato yanzu shi yanzu a fahimtarsa babu abin da yake al'ada, ba abin da yake ibada. Shi duk gaba ɗaya abin da yake so ya ce kenan, ko ya faɗi, ba ma yake ya ma faɗi cewa wato kada wai wani wai ana to wai ana karkatar da hankalin jahilai, shi a ce wannan ba addini ba ne, wannan kaza, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai mu ce gaskiya ne, wannan abubuwa da ka faɗi jahilcinka ne ƙara fitowa, wallahi jahilcinka ne ƙara fitowa. Tabbasi ta yaya ka zama jahili? Saboda ko a babi cikin littattafai ana bambance tsakanin al'ada da ibada. Shi yasa ma malaman usulul fiqh suke da ka'ida, sai su ce al-aslu fil ibadati at-tawaqquf, amma sai a ce al-aslu fil ashiya'i al-ibaha, saboda bambance al'ada da ibada. Yanzu tsaya, in na ɗaga hannuna nan, shi ma sai Allah ya min hisabi, ya bani lada ko ya bani zunubi in ne haka kawai. Kai yanzu a ƙa'ida ka kenan hakan da na yi, cewa ina da lada ko ina da zunubi. Shi yasa malami suke bambance da wanda ya yi wanka kawai don yana jin sanyi ko yana jin zafi sai ya wanka, da wanda kuma za shi masallaci ya yi wanka, akwai bambanci. Wancan ibada yayi, wancan al'ada yayi. Amma kai yanzu kana so wato ka haɗe dukkanin abin da mutum zai yi kaza, ma yalfizu min qawlin illa ladai, wa iyazu billahi, wa iyazu billahi, Allah ya shirye ka. Shine abin da zan ce ma. To da haka akwai kuma ina jin wani da ya ƙara yin bayani, amma dai ban wannan ba, amma gaskiya dai gaskiya ne. Ta wani mawaƙi ke cewa wai iza zaharal himaru biziyi khailin takashafa amruhu inda nahiqi, cewa idan wato jaki doki kai ya bayyana da adan jaki, sai al'amarinsa ya bayyana yayin da ya yi kuka. Ƙila kaga idan aka sa wa jaki kayan doki haka ka gan shi an yi masa, to yana yin kuka sai a gane ashe jaki ne. Shi yasa nan wata kissa ta Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad, aka samu wani ya zo da ƙatar rawani. Shi Imamu Ahmad ya kai wa Imamu Shafi'i ziyara ne, sai ya samu wani ya yi wannan ya zo da ƙatar rawani a gefe. Shi da ya ka ziyara sai yake tambaye sa wane ne wannan? Shi ya ne masa kallon, Imam Ahmad ya ne masa kallon a wani babban malami ne. Sai yake tambaye Imam Shafi'i waye wannan, sai shi ma yake tambayarsa. Sai shi Imam Ahmad yake cewa a umarce shi ya yi magana. A ya ce saboda babu wani wanda zai yi magana a wajen mu face sai mun san matsayinsa. Ile kwai shi wancan yana yin magana kuwa nan kawai sai ce to yanzu lokacin tashin Imamu Shafi'i yayi, saboda mai sun gane kowaye shi. Shi yasa yayin da ka zo da siffan malinta ko ka zo kana bayani, kila idan ka zo kana yi kawai kana farawa, Kana yin magana sai mai hankali da wanda yake ɗalibin ilimi sai ya fahimci waye kai. To wallahi duk a cikin abubuwan nan da ka faɗi, abubuwa ne kai sumbatunka, har yanzu kuma baka ba da amsa ba. Abin da na tambaya shi, shin wannan magana ta Prof da ya faɗi cewa maulidi shine kaza, duk wanda akwai wani wanda ya gabace shi da yin wannan magana, kawai sai ku kawo. In shi ya ci ya ƙoshi ya zo ya faɗi kuma ya gina imanin mutane da rashin imanin ta akai, yayi kuskure. Kawai shi ne. Mu ba ruwanmu da me ya faɗi, a kawai me ya faɗi, unzur li zatil qawli la min qa'ilin. Abu da ya faɗi ya zo ya ƙirƙiro ya faɗi kuma ya yi hukuncin gina imani fa, imanin mutum a kai. Sannan kuma yanzu shine da haƙƙin ya ce maulidi kaza ake nufi ko masu yin maulidin. Sannan ka yi wata magana da ya kamata in baka amsa, cewa inda nan kake bayanin cewa wai idan kai azumi ko kai kaza ko kai kaza, irin wato hanyoyi ne suka saba, amma dai munna kaza kaza kaza. To mu yanzu fa ko takameme ba ku isa ku tabbatar mana da nassi ingantacce, nassi ingantacce ku tabbatar mana cewa a watan Rabi'ul Awwal aka haifi manzon Allah, babu shi. In kuma akwai ku kawo. Kawai abin mu da muka sani, manzo Allah ya gaya mana ranar Litinin aka haife shi, amma a wani wata, a wata shekara? Kamar yadda malaman sira ne suke cewa an haife shi ne a amul fili, amma a wani wata? Kai, akwai wanda suka ce ma a cikin watan Ramadana ne. To mu yanzu a wani wata ne ma ballantan? Okay, kuna so yanzu kenan mu gina ibadan mu akan zato kenan. Shi yasa ku ringa abu kuna wannan, har yanzu dai baka ba da amsa ba. Tsayan ƙara maimaita ma zancen Prof don kasancewa har yanzu baka ba mu amsa ba a zancen Prof. Prof ya yi surutai da yawa, amma yana da kyau in ɗan danna ma don ka fahimci inda abin yake. Wallahi wannan abu kawai abin da yasa nake ɗan ƙara haskakawa. Yauwa, na cewa wai zancen ko independent haka da kake ta magana cewa wannan ko kaza ne mu muna yi don haka kaza kaza, a'a ba hatta mu kana ji ka ce dai a'a, kaga kila ko ƙungiyar Izala ko kuma wa'insu daga cikin Izala sun yi, ko ka ce ko kaga shugaban Izala ya yi. Amma a cikin ahalus sunna ɗin ma, shin kowa ne ya yarda da wannan? Ku kawo mana mutum ɗaya da ya soki maulidi a cikin kuɗin ɗariƙa, da ya kace-kace da maulidi, kamar yadda yanzu danna ma Malam Jafar ya kace-kace da independent ɗin. Ɗaya kenan, tsa'in sama ka ji gashi.
Da huɗu da samun yanci, wannan kawai shirme ne, ba ta lokaci ne. Wani yanci ake da shi? Ba a da yanci economically, ba a da yanci politically, ba a da yanci ta fuskar security, ba a da yanci ta kowane ɓangare. Ta ɓangaren siyasar bayar da ilimi ba a da yanci, siyasar yaɗa labarai babu yanci. To ina yanci yake? Ƙasashe masu da huɗu da samun yanci, wannan kawai shirme ne, ba ta lokaci ne. Wani yanci ake da shi? Ba a da yanci economically, ba a da yanci politically, ba a da yanci ta fuskar security, ba a da yanci ta kowane ɓangare. Ta ɓangaren siyasar bayar da ilimi ba a da yanci, siyasar yaɗa labarai babu yanci. To ina yanci yake?
To a yanzu in kana so ka auna mana, sai ku kawo mana inda wani malamin ɗariƙa shi ma ya buɗe baki ya ce yin maulidi ɓata lokaci ne, shirme ne, kaza kaza, sai ku kawo. To sai mu ce da independent da maulidi duk ɗaya ne. Kaga kenan. Haka tsaya mu ƙara danna ma wani. Da haka ko ka ce wai mu ko mun yadda da waye wannan ɗin independent.
Saboda haka muna nadama da aka samu mulki 1960, shine ƙarshen maganarmu. Muna masu nadama da a ce har yanzu ana ƙarƙashin gwamnatin Ingila ɗin wajen ci gaba da haɓaka ƙasar, da ya fi haka, da ƙasar bata mutu haka ba. Da a yanzu ana da manyan masu ilimi ƙwararru na duniya. Kana jin profesa ne ya zauna a cikin jami'ar cikin gida ya yi bincike, an je an kai shurin 'yan sanda su ɗaure shi. Don me zai faɗi? Da halin da Najeriya ta samu kanta, gwamma a ce har yanzu ba a samu independence ba. Da ci gaban ƙasar da wayewar kai da 'yan ƙasar da iliminsu da sakewarsu suna ƙarƙashin colonialism da nepotism na ainihin ƙasar Britain, wallahi da 'yan ƙasar sun fi ci gaba fiye da halin da suka samu kansu.
To shine ina ganin a nan zan buɗe wannan ɗin waya saboda lokaci, saboda kira.
Da haka wa'annan abubuwa da kai surutai kai wanda babu dalili, har yanzu baka kwaci prof ba. Abinda prof ya faɗi shi ya ƙirƙiro shi, ya ba shi ma'ana, sannan ya gina masa hukunci, ya kuma ɗamfara imanin mutane a kansa na cewa wani ko hujjan maulidi ko kaza. Akwai zantuka dai wanda duk gaba ɗayansu ba shi da wannan, amma dai ka Assalamu alaikum.
Allah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Ya Shek, barka da yini, shekaru lafiya.
Na'am, ya gida? Alhamdulillah. Da wa muke magana?
Alhamdulillah. Kuna magana da Mustapha daga Kudu.
Ok, Malam Mustapha, barka da zuwa.
Barka, akramaka Allah, an wuni lafiya?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ai malam Professor, kuna mai gaskiya, kuna mai raddi na ilimi wanda ko shi ya zo shi ba zai iya kare yawo baranta na ɗalibai shi.
Wallahi Allah zai samu, Allah ya samu gani.
Abin sai ya kuma haka zalika maganar nan da ya yi wa malam, aka ce allura ta to garma ne. Domin shekarar jiya Malam Muhammad Ahmad al'ilmi zinatul fata ya yi musu karatu, ya nuna musu cewa to a kawo ne inda shi Shehu Ahmad Tijjani ya yi maulidi, ya ce babu inda Shehu Ahmad Tijjani ya yi maulidi. Na ce to yanzu kuma suka yi ta bugowa sai dai su yi zage-zage, amma dai ba su kawo hujja ba. Na ce to yanzu wannan hukuncin da professor ya yi ga jama'ar mutane da baki ɗaya, wanda bai yi a maulidi ba musulmi ba ne ba, na ce to yanzu kenan hukuncin zai iya hawa har kan Shehu Tijjani ko kuma ne, tunda shi ma bai yi maulidi ba, kuma ya ce musu su same hujja, an yi an yi, babu wanda ya kawo hujja ya tabbatar mai da cewa Shehu Ahmad Tijjani ya yi maulidi.
Gaskiya ne. Kuma kaga yana da kyau idan
Ya na
kaga in ya tabbata ma yayi, shin irin na su koze yake faɗi? Wa alaikum salam. Na'am.
Bai bar wancan ya gama, zan tsaya kan layi insha Allah.
A ba matsala, shi wancan ma nasa ya katse, ba matsala. Ana jin ka.
Ok, to. Akar maka Allah, mun lafiya.
Alhamdulillah, ya gida? Na'am.
Alhamdulillah, kana magana da Yusuf Adan Yusuf daga Legi.
Ok, to ana jin ka Malam Yusuf, muna ji.
Yawwa, to na ce ita dai maulidin nan dai da ake ta gwagwarmaya a kanta. Mu ba mu ganta a cikin rukunan musulunci ba. Ba mu ganta a cikin arkanul iman ba. To har yanzu kuma mu an ki a bamu wata gamsasshiyan dalili daga ayan Allah ko hadisan manzon Allah, sa'annan mu ma mu shiga. Saboda haka mu har yanzu muna bin bashin dalilai ne kawai. Duk wanda zai kirawo, inda zai iya zo ya bada dalili, to ga fili ga mai.
To.
Kawai wannan shi ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Na muna ji, dan uwa dai ya faɗi cewa har yanzu ba su ganta ba. Duk wanda zai kira ya zo ya bada dalili, gashi nan ƙofa a buɗe take. Assalamu alaikum. Na muna jin ka dan uwa.
Wa alaikum salam, akar maka.
Na'am, barka dai, ya gida?
5, 2.
To akwai wani yana kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ganin wannan ya kirawo.
Hello?
Assalamu alaikum. Na'am, ana ji. Ana jin ka. Wa alaikum assalam, ana jin ka. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jin ka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Sheikh.
Na'am, ya gida?
Barka mu da warhaka.
Na'am, alhamdulillah.
Barka mu da warhaka.
Na'am, barka dai, ana ji.
Na'am. A Sheikh, Allah kara muku haƙuri na farko, na biyu kuma Allah ya baku ladan aikin da kuke yi.
Amin, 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 amin.
Kaga maganganun ga da kuke gawa, kaga mutum ya zama ne tunani da kanshi, wai wadana nan ko da baka baka da ilimi, hankalin da Allah ya baka. Har dai ka yi shi ta fannin Allah, da iko Allah ya taimake ka san.
Gaskiya ne, gaskiya.
Kaga mutanen nan fa, wallahi kaga mutanen nan ba, Sheikh, bari in baka wani labari. Akwai babban malamin su a birnin Kumashi inda muke Ghana, birnin Kumashi. Babban malami ne matsayin shi da suke kamar irin su Aminu Daura, kai ko in ce ma Sheikh Jafar da suke
Ganin ladarin shi ga wani maganin da ya taɓa yi, ka san mutanen nan mayaudara ne kuma makaryatai ne. Ko kun ce mana fa waliyai, addu'an waliyai shiga yake tafiya, babu wani matsala, babu komi. Amma fa magana ya ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har in dai yana addu'a yana shakka, yana so Allah ya karɓi addu'an ko Allah bai karɓa, amma in wali yayi addu'a da Allah ke karɓa. Nan da yake so ya gwada nan ba yana so gwada maka addu'ar shi na manzon Allah bai, tunda ana ganin shi wali ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa mu dace.
Wallahi shekarun da suke ciki kenan. Sai ka Allah ya taimaki imanin mu kuma ya yafe mana. Allah sa su gane gaskiya su bi gaskiya. Mu duka Allah ya taimake mu kuma Allah ya kara muku ya sunan shi alada. Kuma Sheikh, magana na ƙarshe.
Na'am.
Ina ganin Allah na ne ya kama ka yasa ka zo ka san Gana, don in na tafin ka wata na yi na yi na yi na yi na ka reply na yi bisa da kaza. Tun da ka zo Ghana to insha Allah yanzu call ne da ikon Allah.
Ba matsala insha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya saka da alkhairi. To har yanzu assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Na'am, muna
Na Shak Sani Rabi Alkanawi.
Na'am, da wa muke magana dan uwa?
Kuna magana da Musa daga nan ƙasar Libya.
Okay. Na'am, Malam Musa, muna ji.
Ina muku kyakkyawan fatan alkhairi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, dan tsakan layi. Na'am.
Ina muku kyakkyawan fatan alkhairi.
Alhamdulillah, na'am.
Allah Ubangiji ya ƙara muku ƙarfin gwiwa.
Amin, amin, amin. Allah ya saka da alkhairi.
A gaskiya muna jin daɗin program ɗinku sosai da sosai wallahi. Gaskiya kuna wayar da kan jama'a sosai. Mun gode sosai da sosai. Dama na kira ne kawai in gaisuwa.
Okay, to Allah ya saka da alkhairi. Yawa, assalamu alaikum. Yawa, muna jin ka.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam malam, barka da wuni.
Na'am, an lafiya, ya gida?
A lafiya lau, daga nan ne Libya. Hashim, ana magana da Malam Hashim daga Libya.
Na'am, Malam Hashim, muna jin ka, ya gida?
Malam, sannan ku da ƙoƙari, gaskiya abin da kuke muna jin daɗin shi, kuna wa mutane da kai da wannan al'amura da suke faruwa a cikin addini malam.
Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu saboda Allah, Allah ya ba mu lada.
Gaskiya Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ƙara ganar da mu malam. Wannan mutane malam, mu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba mu san me suke ni da al'umma wallahi malam.
Allah ya sa mu dace wallahi dai, amma dai ana bayani dai masu hankali suna ganewa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah ku ci gaba da bayani, Allah ya ƙara ƙarfafa muku gwiwa akan
Amin, amin, amin. Mun gode, mun gode.
5 5.
Mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam tullah.
Na'am, da wa muke magana?
Malam, ya hankuri, program Aisha Alkanawi ne kenan.
Eh, Alkanawi ne. Na'am.
Hello?
Na'am, ana jin ka. Alkanawi ne, na'am.
Malam, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Amma akwai yara a wajejen ka haka ana ɗan jin hayaniya.
Malam, Ya hankuri, sunana Alhassan Abdulsalam Abu Nabil.
Na'am. Ok, Malam Alhassan, barka dai.
Malam, Allah saka da alkhairi da wannan wato a farkar wannan ake muna.
Amin.
Yau gaskiya na ji programin Ner Koza dangane da wato bayanin da yake yin da a wannan bayanin da kake muna. To gaskiya yana ban mamaki da yawa. Munir Koza, don me yasa irin kamar yadda kake muna? Ka san an mutum kana son ka wayar da mutane kuma ka yi gaskiya tsakanin mutane. To kaga maganar da mutumin nan ke yin shi a danna ga abin da ya ce kuma ga abin da ya ce shi ka yi bayani a kai kamar yadda kake muna, kuma shi a kawo mana wani dalili in ma Qur'ani ko hadisi. Amma Koza yana kawo wasu maganganu da yawan mu ba mu san wannan maganganun ma ina yake fitowa da shi ba. Sa'an nan kuma in idan yana son yi muna adalci.
Wai ya ce a Malam Aminu Daurawa ne ya yi su. Ai ya ce Malam Aminu Daurawa ne wai ya yi su. Wai a comment. Wai nan wani ya yi wai a comment wai Malam Aminu Daurawa ya yi su.
Eh, haka ya ce. To amma shi na sauraron shi na mai ko Ya ce bayanin na Prof ya yi dangane cewa kamar duk wannan bai maulidi ba musulmi ba ne, wannan kuskure ne, kuma ban ji ya ce komi ba. To shin na gan cewa kamar suna kare malumman su ne kuma da tarikan su. Ta haka malam, mun gode da irin wato wayarwar da kuke wayar da mu, kuma Allah ya taimaka muku kuma ya ba ku ikhlasi kuma ya kara muku ilimin ku.
Amin, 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 amin. Abin da yake magana a kai shine wai ai ga abin da shi Prof wai ya faɗi. To waye ya fara faɗin wannan magana shine bai ka ba har ya gama. Prof ne ya shi ya ƙirƙiro ta, shi ya faɗe ta, shi ya bata ma'ana, shi ya bata hukunci. Assalamu alaikum. Na'am.
Wa alaikum salam.
Ya Shek, ana ji? Ya gida?
Alhamdulillah, ya karatu, sannan ku da ƙoƙari malam.
Alhamdulillah, kowa lafiya ku?
Wallahi alhamdulillah, masha Allah.
Na'am.
Sannan ku da karatu.
Yawa.
A yayi kyau, Ubangiji Allah da ya taimaka, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin, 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 mun gode. Yawa, amin Shek. Assalamu alaikum rahmatullah. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa shak.
Na'am, da wa muke magana?
Ina gaisuwa, ina gaisuwa shak.
Na'am.
Kana magana da Basiru Sokoto. Daga nan takura nan Ghana.
Ok, to sannan zuwa Malam Bashir.
Eh, sannu ka da sannu ka da. Amma muna ga da ku da ƙoƙari fa.
Ok, to ba matsala, Allah ya saka da
Eh, muna ga da ku da ƙoƙari. Ubangiji Allah, Ubangiji Allah saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah ya kara ɗaukaka sunna da mutanen sunna.
Amin, amin, amin.
Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya ɗauke ku da wata sauran sabanin sunna. Muna godiya ƙwarai fa.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am.
Sheikh Malam Alkanawi, barka da ƙoƙari.
Yawwa, alhamdulillah, amma dan tsaya Malam Adam. Na'am, ina ji.
Magana da Professor Ibrahim Makari yayi.
Babu laifi.
Na'am.
Ta cewa duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne, kuma sai ya ce a maulidi in dai mutum yana son annabi yana maulidi ma'ana. To shi na ce abin da ban fahimta ba. A shari'a in aka ce maulidi ana nufin biki ko kuma soyayya? Shine abin da ban fahimta ba game da
Eh, abin da ni ma nake tambaya kenan. Shi caye maulidi shine munna wai da haihuwar mato. Wa'anda ne suka kirkiro maulidin za su ba mu ma'anan maulidin ko Prof ne? Ai inda abin yake shine shi da ya ce in aka ce maulidi ana nufin kaza, to shine a haƙu da ya ce mana kaza ake nufi da maulidi ko masu maulidin. Mun san dai an haifi Prof ne ya tara ana maulidi, ba shi ya kawo shi ba. Idan addini ne to shari'a ce za ta ba mu ma'anan maulidi ba Prof ba. Haka idan a wa'yansu malamai ne ko a bisa ɗabi'arsu ne ko al'adarsu suka kawo maulidi, to su za su ba mu ma'anan maulidi ba Prof ba. Shi yasa kawai wani abu ne ya ƙirƙiro daga gurin kansa, sannan ya zo ya bashi ma'ana ya wannan su yadda ya yi kuskure ne ba su iya yadda ba, kuma ba su iya kare wannan magana tasa ba. Shin kuma waye ya fara faɗi kafinsa? Babu. Allah ya sa mu dace.
Amin, insha Allah.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin. Ya Malam Adam.
Malam, Allah ya kara maka ɗaukaka, ya kara maka ilimi da ikhlasi da juriya da dagewa. Allah ya karɓi aikin da kake malam.
Amin, amin, amin Malam Adam. Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
Malam, tun da na ji karatun al-ilmu zinatul fata, Malam Ahmad kenan. Wata malam, tun daga nan gurin da na ga yadda mutane suke responding, na fahimta akwai problem. Malam ya ce tun da kan Shehu Ahmad Tijjani da ɗalibansa ba wanda ya maulidi. To kaga malam ne alfarmar da nake nema inda dama a nemo malam al'ilmu zinatul fata, malam ku yi karatu tare da shi. Sannan malam ka faɗi wata kalma mai matuƙar muhimmanci yanzu a karatun nan naka. Ya halatta wai da ruwa mutum ya taimama? Abin ya akwai magana a nan malam, akwai magana da ka faɗa. Ga ruwa mutum zai taimama. Annabin Allah ya farin ciki da haihuwarsa da yin azumi. To kuma sai mutum ya tafi zai kama wani abu daban.
To malam, wannan hikima taka abin ya mun daɗi ƙwarai da gaske. Muna tare da wani kace Allahu akbar. Inda ya halatta akwai ruwa, mutum ya je kama taimama. To malam, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya tsara ɗaukaka gare ka, Allah ya taimake ka, Allah ya kama maka jagoranci gaba ɗaya. Amma inda dama.
Ba matsala, insha Allah za a yi haka, Malam Adam. Assalamu alaikum. Okay, ya salam. Assalamu alaikum. Sheikh, saura 'yan mintuna, in ya kai 10, Sheikh, in ya kai 10 insha Allah shikenan mun tashi. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramaka Allah, barka da ƙoƙari.
Barka da zuwa. Malam Musbahu ne?
Eh, shine Malam Musbahu ne daga Kaduna, Najeriya. Allah ƙara lafiya da imani ya Sheikh.
Amin, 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 amin. Ya si malam, kowa dai lafiya?
Irin wannan gwagwarmaya, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wallahi lafiya, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya a mizani na ayyuka.
Amin, amin.
Kuma sako na isa, sako na isa inda ya kamata.
Allah ya samu dace.
Amin ya rabbi. Dan inda za mu gane gaskiya ce, kana cikin program satin wani ya wuce ma inda ya kari take ya daɗe ciki ya fita. To dama abin da suke so yanzu shine ta ya za a yi kamar kiristanci ce, ya za su yi su lallaba da na ciki su ƙara tare, wanda suke ficewa kan su lallaba su kan su fita. To Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma rayuwa albarka, Allah ya saka da alkhairi, a tashi lafiya.
Amin, amin, Malam Misbahu, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am. Waye muke magana da shi, waye?
Sunana yau ni sunana Ibrahim Ahmed.
Ok, Malam Ibrahim, barka da zuwa. Yau muna jin ka. Yau dan tsakan layi, afwan. Na'am.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, na'am, muna ji.
Banmu da soyayyan Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallama. Amin, amin, amin. Na'am.
Na ce ni abin da ban gane ba.
Na'am.
Shi maulidi daban kuma ranar haihuwar manzon Allah daban, ko kuma shi ne ake tambaya a kansa?
Ban gane abin da kake nufi ba.
Eh, misali ita ai kalma ce ta maulidi ko? Ba shine kamar abin da su a larabci za a ce wulida Nabi sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma wulida Nabi yawma isnani, an haifi manzo Allah ranar Litinin ba?
Eh, abin da yake faruwa, kana ji, kalmar maulid tana da ma'ana guda biyu.
Na'am.
Akan ce maulid ismul makan, akan ce maulid
Assalamu alaikum.
ismul zaman, lokacin da aka haifi mutum ko gurin da aka haifi mutum. Na'am, amma kai me kake so ka tabbatar? Yawa.
Yawa, ni tabbatar abin da ni nake fuskanta shi ranar da aka haifi manzon Allah Abin farin ciki kenan, abin da ake nufi da maulidi kenan, ko kuma su sun canja ma wani ɓangare ne daban?
sallallahu alaihi wasallam.
Tunda ni tunani na dai ranar da aka haifi annabi shine ake kira da ranar maulidi, kuma muna farin ciki da wannan ranar, ko kuma mu yi azumi, shine abin da ni fahimta ta bani.
Eh, abin da ke ai abin ne ka raba shi, kace kuna farin ciki da wannan ranar kuma ku yi azumi, ban yi fahimci abin ba. Na'am, ku yi azumi ko?
Yawwa.
Yawa, to shi azumin
zai iya yin azumi ai shi ne tunawa, ai ka san kamar ana magana a aikace ne ake so a yi wani aiki.
Eh, to yanzu shikenan.
Azumi saboda tunawa da ranar haihuwarsa.
Yawa, to shikenan.
Koyi da wannan.
Yawa, assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, na ji kana ko zaka iya azumi. Yanzu dai mun san manzon Allah azumi yayi ko? Shi a ranar da aka haife shi ko?
Haka ne, shi ne yake gaya mana cewa yana tunawa da ranar da aka haife shi, shi yasa yake azumi ranar Litinin.
Na'am. To shi kuma taro idan shi ai watan ya kewayo kuma fa?
Eh to wannan taro ai duk mu za mu ajiye shi a gefe. Mu kalma ita ce babbar ma'ana cewa wannan rana za mu farin cikin ta a zuciyarmu ko kuma mu yi azumi. Shi ne abin da nake nufi.
Ai kana ji, ka daina cewa ko kuma mi azumi. Idan kana cewa ko kuma mi azumi, uwa zaɓi kake bayarwa, bayan kuma manzon Allah ga abin da yi. Kawai dai ka ce manzon Allah ya yi azumi.
Aka tambaye shi me yasa yayi, ya ce zalika yawmun wulidtu fihi. Kawai shikenan, yayi azumi, yayi azumi.
Yawwa, to ni ma ma'ana abin da nake so ka fahimtar da ni kenan, saboda na shiga rudani. Ina tunanin kamar farin kamar haramun kenan mutum zai in yayi farin ciki, ko kuma akwai wani dai dalilin da ake cewa ba musulmi ba ne in mutum bai farin ciki da murnar da haihuwar ba.
Eh, to wannan kuma prof zaka tambaya. Ai wannan kalmar ba daga baki na ta fito ba. Kuma yanzu mun zauna ne saboda mu ji dalilin prof. Wa ya fara faɗin wannan, Allah ne ko manzansa, ko kuma malamai ne suka faɗi wannan magana? Shine yanzu muka zauna za mu ji.
To abin da nake so malam fuskantar da ni, kai baka da wata ma'ana kenan akan abin kenan kwata kwata, kawai magana ce.
Ai masu maulidi ya kamata a tambaya, su masu yin maulidin. Kuma masu yin maulidin kaga ai ban yi lokaci da su ba, kaga ballantana. To yanzu amma prof ya ce shi yin wannan maulidin ai shine kaza. To a yanzu muna so ne a yanzu mu sani daga cikin malamai da suke ganin za a iya maulidin akwai wanda ya ce shine kaza ɗin, ko prof ne ya kirkiro? Shine abin da muke so mu ji.
To ni ka ga nan na wuce ta wajen hanyar inda zan shiga gida, na ga kuma ana taro, aka ce min ai taro ne na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai na ce me ma'anar wannan, shine sai ake gaya min ma'anarsa cikakke.
Shine me?
Ranar da aka haife shi a wannan watan ne an haife shi.
Ok, kaga kenan.
Wannan taro don su faɗakar da al'umma.
Ok, abin da yasa kenan suke yi ko?
Wato su abin da suka faɗa. To kuma yanzu na ji ana cewa kamar wanda ya yi ne zai shiga wuta, ko kuma wanda bai yi ba ne zai shiga wuta. Shi ne nake so a tantance mun. Kai kuma ka ce baka da wannan ilimin, kuma ka san tunda kai kamar malami ne na addini, ya kamata ka taimaka ka an tantance ni ma dan fuskanta, saboda in abin riko ne riƙe shi da gaskiya.
Yawwa, assalamu alaikum. Kana ji, ai abin guda ɗaya ne. Kamar yadda ka faɗi cewa ka tara ana taro aka ce maulidi ake, sun faɗi ma'anan maulidin ko? To haka yake ma'anarsa.
Kawai dai na wuce dai na ji suna karatun Alkur'ani a gurin, tabbas.
A kawai dai kana ji, babu ruwanka da me suke yi, kai dai kawai ka wuce kaga sun yi taro, taro suka yi ko shikenan, taro suka yi suka ce ma maulidi suke. To mu ma wannan shi muka sani.
Ana karanta Alkur'ani.
To ai ba a irin wannan taron ba ne kaɗai ake yin ai karatun Alkur'ani, ai da akwai taruka da yawa, amma dai wannan taron shine maulidin.
Ok, akwai taron da ya fi wannan da za a iya karanta Alkur'ani kenan kai?
Assalamu alaikum. Dan assalamu alaikum. Uwa dan uwa, ka gane kana so ne ka rirkitar da kanka. Wannan taron da suka yi suka ce ma maulidi suke, to haka shi ma muka sani shine maulidi. Idan kuma akwai wani abu
da aka haifi manzon Allah a cikin wannan wata, abin da suka ce min kenan.
To shine kaga sun yi taro, wannan taron shine maulidi. To mu ma abin da muka sani kenan. Idan kuma akwai wani abu sabanin wannan ne, to shine muke so.
Amma na ga suna karanta Alqur'ani, na ji suna karanta suratul Baqara da na wuce ma ita na ji wani yaro ina ta karantawa.
To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina jin ka.
Eh, zan ma tambaya ɗaya. Karanta Alƙur'anin shine maulidi ko wannan zaman da aka yi?
To ai misali abin da
A'a, ba na amsa kawai, karanta Alƙur'anin ne maulidi ko me? Assalamu alaikum. Ai kai kake kawo karatun Qur'ani.
Da aka haifi manzon Allah wannan wata.
Dan uwa, assalamu alaikum.
Wannan wata da ishigo na ga sun yi taro kuma suna karanta Alƙur'ani.
Eh, to assalamu alaikum, shine ai nake tambayar ka. Karanta Alƙur'anin ne maulidi? Saboda na ga kana ta kawo zancen Qur'ani. Shi karanta Alƙur'anin ne maulidi ko wannan taron da suka yi?
Sun yi taro suna karanta Alƙur'ani, suka ce ranar suke tunawa da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum. Dan uwa, na sauke shi saboda ya kamata ya ba mu amsa, amma ya ƙi ya ba mu amsa. Tunda yana ta sawo karatun Alƙur'ani, shine tambaya da nema shine karanta Alƙur'anin ne shine maulidin ko wannan taron da aka yi shine maulidi? Kawai amsa ne. In ka ce karanta Alƙur'ani shine maulidi, to in ka ce wannan taron shine maulidi. Dan yanzu mutum ba lallai ne ba shi daga cikin sharaɗin wannan taron a ce sai an karanta Alƙur'ani, saboda karanta Alƙur'ani daban, yin wannan taron daban. Wani yakan iya zama tun daga zamansa in ya ga dama sai ce to ni ba zan yi karatun Alƙur'ani ba, tarihi zan ta yi, ya yi maulidi.
Wani zai ce hadisi zai ta karanta yayi maulidi. Wani to kaga kenan akwai bambanci tsakanin alaƙa Alkur'ani da wannan taron. Da haka shine da kake ta kawo zancen Alkur'ani, ina so ne ka ba da amsa. Shin karanta Alkur'anin ne maulidin ko wannan zaman da aka yi shine maulidi? To amma dan uwa ina ganin akwai alamar baya son gaskiya dan bai ba da amsa ba, ya iya bayar. Assalamu alaikum. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am Sheikh, wa muke magana da shi?
Wa alaikum salam.
Na'am. Waye muke magana da shi? Muna ji.
Hello?
Na'am, muna ji.
Suna na Mudassir Amin Ibrahim.
To.
Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, kowa yana jin ka, ana ji.
Mudassir Amin Ibrahim.
Na'am.
Hello?
To.
Daga Kano, Najeriya.
To ai dan uwa ina ta magana kuma baka ji ban.
Afuwan malam, yanzu ina ji ai.
Yawa, to ina jin ka, ina jin ka.
Yawa malam, wannan mai waya da yake bugowa yake magana.
Eh.
Wato malam ni ba shi amsa. Idan mutum ya sallar asuba raka'a huɗu, ya matsayin sallar ta take? Misali, sallar asuba raka'a biyu sai ya zo ya raka'a huɗu. Ya za a iya gyara sallarsa?
Assalamu alaikum. Malam wallahi. Assalamu alaikum. Na'am.
Amma alaikum salam, ya fama.
Na'am, ya gida? Na'am, ana jin ka, muna ji.
Yawwa, to ni gaskiya abin da na fahimta da shi wancan malami na Abuja.
Na'am.
Yana magana ne baya tantance magana. Kawai sai magana ta fito sai ya gane yayi kuskure. Wallahi su kuma mabiyansa ba za su nuna yayi kuskure ba. Sai dai su zo su ta buge-buge. Wallahi.
To Allah ya sa mu dace.
Amin amin, muna jin daɗin wannan harka.
Na'am, ba matsala insha Allah.
Wallahi malam, saboda wannan karatun naka matata ita ma ƴan can ƙungiyar ce, amma saboda wannan karatuttukan naka malam, Allah ya rufa mata asiri yanzu.
Ah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Wallahi tallahi ta gane gaskiya.
Allah to ya ganar da mu
Muna godiya, Allah ya saka da alkai.
Amin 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 amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salam.
Dan uwa, aini na katse ka saboda na tambaye ka baka ban amsa ba. Kana ta kawowa ai karatun Qur'ani suke. Sai na tambaye ka Qur'anin ne maulidi ko wannan taron da suka yi, kawai sai ka bani amsa.
To amsa ai abin da yasa abu guda biyu ne a guri ɗaya, ba zan iya tantance amsar ba sai dai kai ka tantance mutum da ni kaga mai dubawa ne.
A to ai ni na tantance ma.
Dubawa nake yi, na taho ne nake ma bayani.
To assalamu alaikum.
Ana taro ana karanta suratul baqara. Na tambaya aka ce ranar da aka haifi manzon Allah ne ana farin ciki da ranar. To ni abin da suka ce min kenan. Mu suke karanta alqur'ani. To kaga a gurin abu biyu ne, da taron jama'a kuma gashi ana karatun alqur'ani. Kaga kuma ba zan iya raba su ba. Sai dai kai ka tantance min me zan iya kwatanta su a cikin gurin su wannan mutane.
To kai ma za ka iya tantancewa, kawai dai na ga uwa ba ka son gaskiya ne. Yanzu mu Tsaya in ma tambaya, tsaya in ma tambaya.
Ba haka ba ne ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Gani ba ai ba zan gaya ma ba.
To tsaya in ma tambaya. Yawwa. Dan Allah su ‘yan izala suna yin maulidi ko ba sa yi?
To ‘yan izala gaskiya ba sa yin maulidi.
Yawwa to.
Taro haka na wa'azin kasa.
To suna karanta Alkur'ani ko ba sa yi?
Suna karantawa kai, ana karanta ana fassarawa.
Okay. Okay, yawwa ya isa. To kaga kenan karanta Alkur'anin ba shine yin wannan maulidin ba ko, tunda ka tabbata su ‘yan izala ba sa maulidi amma ka ce suna karanta Alkur'ani. To a yanzu me ya saura sai ka ce wannan taron da aka yi shine maulidi.
Alkur'ani zan bar su a yin izala kenan in cire musu maulidi.
Kai. Ai kana ji, Abin da ya saura shine amsarka. Tunda ka cire karatun Alkur'ani, su 'yan izala suna yi su ma ai wa'yancan. To a yanzu me ya saura? Ka ce abu biyu ne taron, to wannan taron shine maulidin. To.
Kuma me yasa suke karanta Alkur'ani?
A to ni wannan ai ba ni zaka tambaya ba.
To ai shi karanta Alkur'ani ina kamar abu ne mai kyau a musulunci ma ko?
To shine shi wannan karanta Alkur'anin maulidi ne, maulidi ne shi.
Su abin da suka gaya min kenan, suna tunawa.
Assalamu alaikum.
Aka haifi manzon Allah.
Allah ne ya samu dace. Ina ganin a nan za mu tsaya saboda wannan ɗin lokaci. To wannan shine abubuwan da na ba da amsa ga wancan mai sumbatin. Abin zan ɗan ƙara ɗan talhisin abubuwan. Sheikh, da Allah ɗan kashe min wayan nan. An gama da Allah ɗan kashe ta ba haka ba.
2 6 7 1 3.
Da ya kamata a ce an tashi. Time yayi, ya kamata a tashi haka. Ɗan ka kashe ma duk wayar gaba ɗaya, in ba ka ba sai a yi ta kira. To ina ganin wannan zaman shine wanda za mu yi insha Allahu. Abubuwan da na karanto a nan shine wato wancan bawan Allah shi mai sumbatu kenan, to ya yi yunƙuri ya yi min raddi ta hanyar ƙirƙirar wani abu wanda ba shi da tabbas, cewa Malam Aminu Daurawa shi sharing ɗin wannan bidiyo a fejinsa, kuma wani abu na rashin adalci sai ya ce wai comment da ake yi a ƙasa wai Malam Aminu Daurawa shi yake ba da amsar wannan comment ɗin. Wai a cikin amsar da ake ba comment a nan ya zaƙulo zancen Malam Aminu Daurawa. Kaga yanzu ya gina abu akan ƙarya wanda ba shi da dalili cewa Malam Aminu Daurawa ne ya ba da wannan amsa. Kawai ka fito ka ce Alkanawi kake ba wa amsa. Duk da yake cewa na danna bidiyon ka kana ce min shaidani, dan ni ne posting na yi bayanin cewa zan yi bayani akan me yasa kuke wa Adam Mina da Abdul Jabbar raddi, kuma na yi wannan karatu. Sai kake cewa kaga wani shaidani ya yi posting ya ce zai yi kaza, baka san sharrin da zai kulla ba, wanda da ni kake. Shi yasa ai nace ka fito mu zauna da kai. Kana nuna cewa ni ba sa'an ka ba ne, sannan kuma kana zuwa kana yin raddi game da ni. Ai kamata ya da duk abin da na faɗi kakka ɗauke shi a matsayin wani abun kulawa. Amma na san tabbas ɗalibanka kamar yadda ka faɗi kwanaki cewa wato ana ta cewa ga wa'annan yaran suna ta kaza suna ta kaza, kana cewa wai ai a basu, wai yara ne. Su sun san mu ba yara ba ne, dan abin yana shigar su, yawa yana damun su, suna zaton za ku iya kariya kuma ba za ku iya ba. Sannan ka yi magana na kan independent da ka yi magana cewa wai kace duk gaba ɗaya kada a ce wai ba addini ba ne, wannan ba kaza ba ne. Wannan wallahi jahilcinka ne ya bayyana ƙarara, ta yanda wato kace duk rayuwa al'ada, duk rayuwa ibada ce, babu wani abu wanda ba al'ada ba. Kace kada a ce ma wai ba addini ba ne, saboda wai kace wai ma yalfuzu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Da haka da taron independent da kaza da yin maulidi da kaza. Sannan taron independent mun kawo ma malaman da suka zarge shi. Malam Jafar ya ce aikin banza ne, ɓata lokaci ne. In kana so mu yarda da shi da maulidi ɗaya ne, sai ka kawo wanda ya ce maulidi aikin banza ne, ɓata lokaci ne, to sai mu ce da shi da maulidi duk ɗaya ne. Sannan na ƙara danna ma muryar Imam Awal Albani da yake faɗi cewa dama ba a sami independent ɗin ba. Kai akwai wani wanda a cikin ɗariƙa da zai ce dama ba a haifi? Inna lillahi. Akwai, dan na san duk wanda ya furta wannan kalmar kafirci ce. To akwai wanda zai faɗa ka? In akwai wanda zai faɗa ka, sai mu ce to da shi da independent duk ɗaya ne. Shi sa ka ringa bambance al'ada da addini. Sannan kuma wa'annan wa'ansu ne daga cikin 'yan izala suka yi, wa'ansu ba su ba. Ku kuma maulidi kakab ɗinku babu wani wanda za ka zo ka ce wai baya yi, wai shehunku ne yana yi, kun ma ƙirƙiro na shehunanku. Sannan kuma abin da na baka amsa cewa ba shi da asali, Imamul Fakihani shi ya faɗi. Na karanto ma littafi da shafi, ya ce shi bai san wani asali da yin maulidi yake da shi ba cikin Alkur'ani ko hadisi. Don haka ba comment ɗin da kace an ba da amsa ba ne ka jingina Mala Aminu Daurawa, ba shi ne. In ma Mala Aminu Daurawan ne ya faɗi tasliman jadaliyan, to ba shi ya fara faɗi ba.
Gashi nan ka je ka duba Imamul Fakihani. Sa'annan kuma kai maulidin ma da ake magana na wa'ancan malamai da suke cewa ya halatta a yi, ba irin naka ba ne. Dan kai naka kana cewa ai in an zarge ku kuna cakuduwa maza da mata, to ga aikin hajji ma tsirara ma har da yan izalar. Da haka tunda ana zuwa aikin hajji a cakuɗa, kuma kenan za ku cakuɗa maza da mata. Wanda gashi Ibn al-Hajj al-Fasi a cikin al-Madkhal na karanto ma inda yake cewa in ma maulidin ya hofanta daga dukkanin wani abu munkari, cakuduwa maza da mata ko wani abu wanda shari'a ta hana, dukkanin babu wani, ya ce kai kawai ka yi abinci, kawai ka yi niyya, ka kira 'yan uwa, ya kuɓuta daga dukkanin abin da aka ambata. Yace kansa wannan bid'a ne niyyar taka, ya ce saboda niyyar ta saba wa aikin magabata. Idan taƙamar ka bin sunna ko girmama manzan Allah, sun fi ka bin sunna, sun fi ka girmama manzan Allah. Duk abin da kake takama da shi, ya ce sun fi ka. Da haka haka kuma Imamu Shatibi shi ma na karanto ma inda yake faɗi a cikin fatawarsa, yake cewa abin da aka sani cewa tsayuwa a yi maulidi a bisa siffar da aka sani, ba irin ta yanzu ba da kuke zuwa ku cakuɗa maza da mata. Akwai wani abu wallahi da ake a Kano wanda ku ji tsoron Allah. Za ka ga ranar takuta sai a fito maza da mata, 'yan mata ka gansu ɗika-ɗika da hijabi suna zuba fiye wata a kansu, shatin surar jikinsu na bayyana. Akwai waɗanda suke cewa ma a kwanta don Muhammadu. To ku sani, ku da kuka ƙirƙiro musu, ku Allah zai tsayar ya tambaya. Shi yasa wato wancan maulidin ma da ake cewa bid'a ne daban da wanda ku yanzu kuke yi. Shi yasa to kaga abin, shi yasa to wannan dai baka ba da amsa ba. Prof, abin da na ce wannan magana cewa maulidi, in an ce maulidi kaza ake nufi, waye ya faɗi wannan? Shin waɗanda suka ƙirƙiro maulidin suka kawo su ne suka faɗi, ko prof ne ya ci ya ƙoshi ya faɗi? Shine prof ne ya faɗi. To shine da haƙƙin ya ce mana maulidi kaza ake nufi, ko waɗanda suka kawo maulidin? Muka ce a'a, idan istilahi ne nasu, to su ya kamata su ne a haƙu da su mana bayani, ba shi ba. Da haka kawai yayi kuskure, yayi kuskure. Duk inda kuka fito ba ku da bai koyar da ku ilimin da za ku tunkare mu ba wallahi. Da haka ku je ku yi karatu kawai. Kuma insha Allahu daga gobe zan fara shuboyin da malaman da suke ganin ya halatta a yi maulidin shi suke kawowa, ba naku ba. Don ku naku kwata-kwata dukkanin mai hankali ko bai karatu ba ya san ƙarya ne, ya san kuma ba daidai ba ne. Amma shuboyin da wa'ancan suke kawa da ayoyin da suke murɗe musu wuya su karkatar da su, sai sun sa shi a ciki. Zan ringa ɗaukowa ɗaya bayan ɗaya zan yi bayani insha Allahu. Ina muku wannan albishir ɗin, duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, nan wanda muka yi kuskure da gare mu ne Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am shek.